Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A ci gaba da karatun Madarijus Salikin Bain Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. To har yanzu muna cikin babin at-tawakkul, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun shigo darajoji na tawakkul da Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake kawa, wanda ya tattara su daga bayanai da malamai suka yi na ma'anar tawakkali. Darajar farko mun yi magana ita ce sanin Allah da sunayensa da siffofinsa. Saboda gwargwadon sanin mutum da Allah da siffofinsa da sunayensa, da cewa shi ya san dukkan komai, yana da iko akan dukkan komai, ba abin da yake faruwa sai da iliminsa, ba abin da zai faru sai da yardarsa, abin da ya kaddara dole ya afku, abin da bai kaddara ba zai faru ba. Gwargwadon saninka da wannan, gwargwadon dogaranka a kansa. Ko ba haka ba? Ba za ka ɗauko mutumin da yanzu ko mai gadi ne, in ka ga mutum ne wanda yana jin kaya kaya zai fita a guje gudu, ka sa shi gadi iyalinka, yana jin motsi a guje zai fita, ko? Amma ka ce maka wannan, amma ka ga mutumin da ko mai ya faru zai tsaya, shi za ka dogara a kai. To kamar haka ne, ba yadda za a yi ka zama ka dogara akan Allah subhanahu wata'ala idan baka kyautata wa kanka sanin Allah da siffofinsa ba, wanda suka sa ya zama lallai shi ya cancanci a dogara a kansa, kuma a dogara kansa shi kaɗai, kuma cewa shi ne zai maganin dukkanin abin da kake nema. Wannan ita ce aka ce daraja ta farko ta tawakkul, wanda bai san wannan ba ma babu ma zancen tawakkali. Ta biyu kuma muka yi zancen tabbatar da al'asbabu wal musabbabat, cewa akwai sabubba da kuma abin da suke sabbabawa. Mun kawo magana saɓani tsakanin Ash'ariya, musamman Imam Abu Hamid al-Ghazali, da Salafiya, amma ni a fahimta ta saɓani ne lafazi. Tunda al haƙiƙa Imam al-Ghazali misali da ya ce wuta ba ta da tasiri akan ƙuna, bai kuma ce ka je ka sa hannunka a cikin wuta ba, kuma bai ce in ka sa hannunka ba za ta ƙone ba. Shi dai cewa yayi wannan ƙunar Allah ne yake halittar ƙunar, ita wutar ba ce take da tasiri ba. So kuma Ibn Qayyim abin da suke cewa, a'a, ai Ubangiji ya halicci wuta, ya sanya siffar ƙuna a cikinta, ya ƙaddara wuta ta zama sababi na ƙuna. Saka wannan bambanci ne na lafazi a falsafa da ilmul kalam wanda ba shi da tasiri a kan tawakkali. Kuma za mu zo bayani kamar da yake faɗa cewa dukkaninsu sun taru akan abu guda ɗaya, cewa kada zuciyar mutum ta rataya da sabubba. Abin da ake har su Ibn Qayyim da suka ce lalle a imani da sababi, sun yadda cewa kada zuciyarka ta rataya da sababi. Za ka tashi, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi hajji, za ka yi aikin alkhairi, ka yadda cewa wannan ita ce hanya zuwa aljanna, amma kai kasancewa shigarka aljanna Allah ne zai saka. Manzon Allah ya ce lan yadkhula ahadukumul jannata bi amalihi, ko lan yadkhula ahadakumul jannata amaluhu, aikin ɗaya daga cikin ku baya shigar da shi aljanna, ko ɗayan ku ba shiga aljanna da aikinsa. Saboda me? Har suka ce har kai ya Rasulallah?
Ya ce har ni sai dai dan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa. Saka ba za ka ce ka dogara akan aikinka shi zai kai ka aljanna ba, amma kuma tilas ka yi aikin, saboda Allah ya umarce ka da ka yi aikin, kuma ya ce wannan aikin shine hanyar zuwa, amma kuma shine zai kaddara maka aikin, shine zai kyautata maka aikin, shine zai karɓi aikin, shine zai baka lada akan aikin. Saka zuciyarka ta rataya akan aljanna nan, Allah ne zai shigar da kai, rahamar Allah ce, amma kuma wannan bai ɗauke maka kai ta aiki saboda ita ba. An fahimta? Wato shi su asbabu suna rataye da gaɓoɓi, aikin da za mu yi, amma gaya ita zuciya tana rataye da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anar wannan shari'a da haƙiƙa. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Ga wanda ya so daga cikin ku ya miƙe, ya aiki, ya istiqama, kai aikin ka, kai sallar ka, kai ibadar ka, kai aiki na gari. Wannan shari'a ce. Amma ka san cewa haƙiƙa haƙiƙa ka samu yardar Allah nan, ka miƙe nan, sai Allah. Shi yasa kake roƙonsa kullum, ihdinas siratal mustaqim, ka shirye ni zuwa tafarki madaidaici. Idan Allah bai shirye ka ba, ya tsarkake maka niyyarka, ya kyautata maka aikinka, ya baka ikon aikatawa, sannan ya karɓi aikin nan, sannan ya saka maka a kansa. Idan Allah bai ba, babu inda zaka je. Wannan maratib na hidaya ga baki ɗaya duk suna hannun Allah subhanahu wataala. Amma kuma duk da haka, duk da Allah ne mai shiryarwa zuwa tafarki, ya ce kuma mu tsaya akan tafarkin. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw. Ya ce gashi shi yake shiryarwa, shi yake shiryarwa, amma kuma ya ce shiryarwa zuwa hanya mustaqim, sannan ya ce kuma mu miƙe ɗin. Ya umarce mu mu yi, amma kuma mun san shi yake yi. Saboda haka su asbabu, kamar yadda karatu zai zo, asbabu ana, wato suna rataye da gaɓoɓi. Kamar kasuwanci ne, mai neman kuɗi ba za ka zauna ka ce Allah ya bani kuɗi ba. An baka jari, ka je, tashi za ka je ka siyo kaya, ka fita ka je ka yi aiki, ka je ka saya. Wannan asbabu ne, amma ka san cewa inna Allaha huwar razzaqu, Allah ne mai arzutawa. Kai ba za ka yi kanka arziki ba. An gane? Amma duk da cewa Allah ne mai arzutawa, ya wajabta maka kai riko da sabubba. Ba ka da lafiya, za ka tashi ka je asibiti. Za ka zauna ka ce ana ce Allah ya sauke, Allah in Allah ya warkar da ni ya warkar. A'a, ka tashi ka je asibiti, ka je ka ga likita ya rubuta maka magani, ka je ka sayi magani, ka je ka sha magani. In ya ce ka je ka huta, ka je ka huta. An gane? Wannan asbabu ne, amma ka san waye mai warkar da kai? Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In na yi rashin lafiya, Allah shi yake warkar da ni. Kana jin yunwa, ka ji ƙanshin abinci, an gama, me za ka yi? Me za ka yi? Ka je ka nemi abinci ka ci. Amma ka zauna, Allah ina jin yunwa, Allah ka ƙosar da ni, Allah ka ƙosar. Eh, Allah ne mai ƙosar da kai. Ka gani? Amma sai ka ci abinci ko? To amma in ka je ka ci abincin, waye ya kaddara maka abincin? Waye ya ajiye abincin? Waye baka ikon cin abincin? Waye sa abincin da ka ci loma ɗaya bata ƙware ka ba ka mutu, ko ta ƙware ka ka kasa ci, har ya shiga cikin ka ya zauna lafiya ka ƙoshi? Ko? Huwa alladhi yut'imuni wa yasqi. Shi yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Amma kuma zaka tashi ka nema. Ina fata an fahimta. Asbabu tilas a riƙe su. Asbabu, wato su ne wannan mahallin amru da nahyu ne. Abin da Allah ya umarni da shi, abin da ya hana, duk waɗannan asbabu ne a cikin, sawa'un a cikin harkar duniya ne, mu'amala, ko a cikin harkar addini, tilas mu riƙe su. Amma zuciya ta rataya da Ubangiji subhanahu wata'ala, shine mahaliccin asbabu, shine mahaliccin musabbabatu. To, wannan shine karatu na biyu da muka yi, daraja ta biyu, al-ithbatu fil asbabi wal musabbabat. To sai na uku, rusukhul qalbi fi maqami tauhidi tawakkul. Wato zuciya ta shige ciki, ta dilmiya a cikin muƙamin kaɗai tauhidi na tawakkul.
Fa innahu la yastaqimu tawakkulul abdi hatta yasihhu lahu tauhiduhu. Tawakkalin bawa baya inganta har sai tauhidin tawakkalin ya inganta. Babu yadda za a yi tawakkalinka ya miƙe, babu yadda za a yi ka ce ka dogara akan Allah idan baka kaɗaita Allah da dogaro a kansa ba. Ina fata an gane. In har ka ce ka dogara akan Allah, to ka dogara akan Allah ne shi kaɗai, kuma baka dogara akan wani Allah ba. Zuciyarka ta rataye da Allah, zuciyarka ta ciru daga dogaro akan wani Allah. Shi yasa ya ce iyyaka nasta'inu, iyyaka nasta'inu, kai kaɗai Allah, kai kaɗai Allah muke neman taimakonka. To a nan wasu suka abin da suke kauce, suka samu wannan shubuhar, suke cewa kada ka bi asbab. Ai akwai taimako. Mai Zulƙarnaini ya ce da mutane a'inuni zubar alhadidi ko? Ya ce ko ga su nan da yawa. Da yawa za a ce taimakin da kaza, taimakin da kaza, ɗauko mu wannan, ba ni wannan, ba ni wannan. Duk wannan isti'ana ne, amma yana cikin babin mai asbabu. An fahimta? Yana cikin babin asbabu. Mutum ba zai ce ba zai nemi taimako ba saboda yana ganin cewa in Allah ya ga dama zai taimake shi. A'a, idan akwai abin da Allah ya ajiye sababi na wannan taimakon, za ka nemi taimako. Yanzu kujera ta danne ka, ga mutum na wucewa, ba za ka ce zo ka ɗaga min kujerar nan ba? Sai ya ce ai ba komai, Allah, kana roƙon Allah ya ɗaga maka? Allah zai iya ɗaukan kujerar ya ɗauke ta, amma kuma ya ajiye ga wanda Allah ya kawo maka, wanda zaka ce da Allah kujerar ta danne, zo ka ɗaga ta. Ina fata an gane. Saka isti'ana, iyyaka nasta'inu, dukkanin abin da Allah ya ajiye sababi shar'an na ya taimaka a zuwa abu, riƙonsa ba shirka ba ne. Riƙonsa ba shirka ba ne. Amma zuciya ta san cewa shi ɗin ma da ka je kai sababin da ka ɗauka ba shi da wani tasiri sai abin da Allah ya yadda. An gane? To shi ne yake cewa tauhidul qalbi. Yace fa ma damat fihi ala'iqu shirki fa tawakkuluhu ma'lulun madkhulun. Tawakkulinsa ya zama ma'lulun, akwai illa a cikinsa, wani abu ya shiga ciki. Dan ma'lumun sananne ba zai zama yayi daidai ba. Saka in dai tawakkalin, in dai akwai wani abu na shirka, ka haɗa Allah da wani a cikin dogaranka, to wannan dogaran bai cika ba. To wa ala qadari tajridi tauhid takunu sihhatu tawakkul. Kuma daidai gwargwadon tsiraitar da tauhidi daga shigar abin da yake shirka, gwargwadon wannan, gwargwadon ingancin tawakkali. Fa innal abda mata iltafata ila ghairi llahi akhadha dhalika iltifatu shu'batan min shu'abi qalbihi. Bawa duk sanda ya waiwayi wani Allah, ya fuskanci wani Allah, to wannan waiwayen da ya yi, to yana ɗaukan wani yanki daga cikin yankin zuciyarsa. Maimakon zuciyarka ta zama Allah ne kaɗai cikin ka dogara, sai zama wani ɓangare nata. To ga Allah a nan yana da 70%, amma gwamnati na da 30% misali, idan kan gwamnati ka dogara, ko kuɗinka na da 30%, ko shugabanka, ko wani wanda ka dogara a kansa yana da 30%. Ina fata an gane, gwargwadon abin da ka karkata zuwa Allah, gwargwadon abin da yake ɗauka na zuciyarka. In kuma ya zama abubuwan da ka ɗauka da yawa da ka dogara a kai, rabon Allah ya zama ba mai yawa cikin tawakkuli. Fa naqasa min tawakkulihi ala Allah bi qadari dhahabi tilka shu'ba. To shikenan, wannan ɓangaren da ya tafi wajen wani Allah sai ya rage maka tawakkulin da wato daidai gwargwadon abin da ya tafi. Gwargwadon yawan abubuwan da ka ɗauka ka dogara a kai, Duk abin da ka ɗauka ka dogara a kai ya rage maka dogaro akan Allah subhanahu wataala. Tawakkuli ne yana kamar kana da 100% in ka dogara akan Allah. To sai ka zo sai ka iya ɗaukan 10% ka dogara akan wani, to tawakkulinka wajen Allah ya zama na kashi 90. In kuma ka zo a'a rabi ne wajen wani, to tawakkalin kan Allah ya zama rabi. Gwargwadon kaucewarka da waiwayenka da kallon wani Allah akan dogaro, gwargwadon abin da kake rage wa kanka na wannan daraja da wannan manzila ta tawakkul. Kuma dukkaninmu muna da wannan, sai dai kullum mutum ya ce wa kansa faɗa, saboda sababi yana tasiri akan tunaninmu. Ba kowa ba ne zai iya ganin sababi ya tafi bai ji wani abu ba. Kana da kuɗi, kana gani kuɗin nan shine ya baka inda zaka zauna, shi ya baka abinci, shi ya kula da kai. Ran da aka ce kuɗin nan ya tafi, ba kowa ba ne zai iya zama ba tare da fargaba ba, ko ba haka ba? Amma kuma idan ka san cewa Allah ne ya maka ba kuɗin ba, sai kuɗin ya tafi baka ji komai ba. Tafiyarsa ba abin da yake sababi dan ya tafi, shaidar, kamar yadda za mu zo gaba, shaidar ƙarfin tawakkali shine wa'annan abubuwan da ake gani sabubba idan sun tafi baka damuwa, dan ka san dama ba su suka yi maka ba. Ina fata an fahimta. Allah ne ya maka, kawai sababi ne ya ajiye, kuma Allah da ya ajiye maka wannan sababin zai iya kawo maka wani sababin. To shine ya ce wa min hahuna dhanna man dhanna anna tawakkula la yasihu illa bi rafdil asbabi. Daga nan ne aka samu wasu malamai suke tunanin cewa ai tawakkali baya inganta sai dai idan mutum ya watsar da sabubba gaba ɗaya, ba ruwansa da sababi, kada ma ka nema, kada ka dogara akan kowane sababi. To daga nan suka bata. Yace wa hadha haqqun, ya ce wannan kuma gaskiya ne, lakin rafduha an qalbin la anil jawarihi. Yace gaskiya ne, amma me ake nufi? A kore sabubba daga zukata, daga zuciya, ba daga gabba ba. An gane ko? Ka kawar zuciya, kada ka ɗauka cewa maganin nan ko likitan nan shi zai warkar da kai. Allah ne. Amma fa ka je wajen likita kuma ka sha magani. An gane? Kada ka ɗauka cewa wannan kuɗin da ka samu, jarin nan shine arzikinka. Mutum nawa ne suke samun jari? Ka ɗauki mutum biyu, ka ba wannan miliyan 1, ka ba wannan miliyan 1. Ka je ka dawo bayan wata 3, ka ba su shago, ka je ka dawo. Wannan ya yi riba, wannan ya yi hasara. Ko ba haka ba? Wani ya yi arziki, wani kuɗin ya ƙare. Mutum ya mutu ya bar dukiya, a raba 'ya'yansa daidai miliyan 10 10. Wannan ka zo bayan shekara ɗaya ka ga miliyan 10 sa zama miliyan 100. Ko? Wannan bayan wata ɗaya ya koma yana roƙo. Saboda haka wayannan duk sabubba ba su ba ne, Allah shine mai yi. Amma sababi za ka riƙe shi da zahiri da gaɓoɓinka, amma zuciyarka tana tare rataye da Allah. So shi ce wannan cewa a yada sababi gaskiya ne, lakin rafduha anil qalbi la anil jawarih. A kore ta daga zuciya ba daga gaɓo ba. Fatawakkulu la yatimu illa bi rafdil asbabi anil qalbi. Wato wata alƙe jawar tawakkali baya cika, baya cika sai an kore sabubba daga zuciya, kuma gaɓoɓi sun rataye daga sabubba, sun rataye a kansu. Sai ka ɗauki duk sababin da Allah ya ajiye ka riƙe shi, wanda Allah ya ajiye shar'an, wannan shine hanyar samun abu, ka riƙe shi, amma zuciyarka ta kau daga wannan. In ka tashi sallah, ka tashi ka inganta sallarka, ka inganta alwalarka, ka inganta karatunka. Wannan sababi ne zuwa samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, amma zuciyarka tana nan tare da Allah, Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ya karɓa. Fa yakunu munqati'an biha muttasilan biha, sai bawa ya zama ya yanke kansa daga sabubba da zuciyarsa, kuma ya rataye da sabubba da gaɓarsa. An gane karatun? Zuciyarka ta rabu da sababi, amma gaɓanka sun rataya da sababi.
Shi ne muka zancen idza waƙa da idza kafa da idza baka, in ji malamai ko? Ka zauna, ka je kai karatunka, ka roƙi Allah, Allah kai min, amma tashi da ƙafarka ka tafi, ka buɗe bakinka, ka kai magana, ka nema. Ko? Saboda wa'annan da idza kafan nan da idza bakan nan sababi ne. Idza waƙa kuma rataya kai da Allah, Allah kake nema. Zuciyarka tana tare da idza waƙa, amma gaɓarka ta tashi. Amma ka je ka zauna, kawai ka zauna gida kana ta idza waƙa. Ga wani ya idza waƙarsa sannan ya fita ya iza kafa, ya tafi ya iza baka. To kana zaune sai a yi ba kai, sai a yi ba kai. Kuma baka da hujja wajen Allah, saboda Allah ya baka kafar ai, kuma ya baka bakin. Ko ka ƙi ka taka da kafar ka, je ka buɗe bakin ka, je kai magana, ka nemi abin da zaka nema, sannan ka zauna ka ce Allah bai baka ba. Ba kai aiki da sababin da ya ajiye maka ba. An fahimta? Amma ka san cewa kafan nan waye baka? Akwai wanda bai ba kafar ba. Bakin nan waye baka? Akwai wanda bai ba bakin ba. Kuma za ka iya zuwa maka je da kafar da bakan duka baki ɗaya, sai ya ga dama za ka samu. Amfanin idza waƙan kenan. An gane? Saka mutane suna magana haka ana da wasa da wasa, amma hakika tauhidi ne sosai ake karantarwa. Cewa mutum ba zai zauna kawai ya ce shi ya dogara akan Allah, ga sabubba da Allah ya ajiye bai ɗauka ya kama ba. Amma in ka san Allah ne mai yi, ka san sababin baya yi. Saka in ka riƙe sababin ma, ko ya yi ko bai yi ba, abin da Allah ya kawo daga ƙarshe ka yarda cewa wannan shine abin da Allah ya zaɓa maka. Kamar yadda za mu zo a wajen du'a'ul istikhara. To sai daraja ta huɗu, i'timadul qalbi ala Allah wastinaduhu ilaihi wa sukunuhu ilaihi. Shine dogarar zuciya akan Allah subhanahu wata'ala, da jingina da Allah subhanahu wata'ala, da nutsuwa zuwa Allah. Wannan sukunin da ake, sakina da nutsuwan nan, wato ba ƙaramar baiwa ba ce Allah yake sawa a zuciyar ɗan adam, saboda nutsuwa tana tare da mutumin da ya san sababi ba shi ne ba. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙi, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa, "Wa anzalallahu sakinatahu ala qulubil mu'minina," ko, "liyazdadu imanan ma'a imanihim." Fi qulubil mu'minina ko, fi qulubil mu'minina ko, da imani wa imani. Allah ya sanya sakinarsa akan zukatan mu'minai dan su ƙara imani akan imaninsa. Wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Ubangiji ne ke saukar da wannan nutsuwar a zuciya, wanda shine gayar tawakkali. Ga kafirai sun haɗu, ga sunan da makamai, ga sunan da rundunoni, amma sai Allah ya sa nutsuwa a cikin zuciya. Mai yasa? Saboda sun san cewa duk wannan abin da aka yi gabaki ɗaya ba shi da wani tasiri idan Allah bai ba shi tasiri ba. Inda a ce akan sababin aka dogara, yanzu ranar Badar, manzon Allah da in suka ga yawan dawakan Qurayshawa da yawan jarumansu, da sai su juya a guje. Saboda akan zahirin sababi, ko wannan ya fi wannan. Amma Allah cewa sai sauko muku ma da mala'iku su taimako. Bala in tasbiru wa tattaqu ya'tukum min fawrihim hadha yubdilkum rabbukum bi 5000 min malaikati munzalina. Wato Ubangiji in aka yi haƙuri, aka ji tsoron Allah, Allah sai ya ƙarfafe su da mala'iku 5,000. Wato ya ce in kuma akwai 20 a cikinku, sai su yi galaba akan 200. Wannan duk mai kawo sakina, nutsuwa da sanin cewa mun riƙe sababi. Kuma Allah bai ce ka riƙe sababi ba, bai ce kada a riƙe sababin yaƙi ba. Allah bai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara dawakai, ya tara makamai, ya tara silke, iyakacin iyakacin. Cewa ya ma me, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli. Umar su sai masu tattara, amma kuma su san cewa yawan dawakan da yawan silken ba shine nasara ba. Waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Nasara daga wajen Allah take. Su ko wa'ancan sun dogara akan sabubba.
Ko ba kafirai ba, ko musulmi, ko wane ne ya dogara akan sababi, to sakamakonsa sai Allah ya jefa tsoro a zuciyarsa, bai sai ya hana shi wannan sakina. Suratul Ahzabi ya ce mene? Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya jefa razani da tsoro a cikin zukatansu. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr, ko ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. An gane me yasa? Sun dogara akan wannan husun din, suna ganin sun katange kansu, sun sa barricade, sun sa sojoji, sun kare kansu, suna gani wannan abin ne zai kare su daga wajen Allah. Har musulmin suna san kai waɗannan ba za su iya fita ba, ba kuma za mu iya fitar da su ba. Ma zanantum an yakhruju. Su kuma wazannu annahum mani'atun husunuhum min Allah, su kuma sun ɗauka wannan katangar da suka yi da wannan kariyar da suka yi za ta kare su daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah ya zo musu daga inda ba sa zato, wa qadhafa fi qulubihim ru'ba, Allah ya jefa razani da tsoro a zukatansu. Da haka aka dinga cin yaƙi. Allah ya sa nutsuwa a zukatar mumine, ya sa tsoro a zukatar kafirai. To wane ne yake samun nutsuwa? Mai tawakkali akan Allah. Wa yake samun tsoro? Mai tawakkali akan sababi. Ba zai ta ko kai musulmi, in dai ka dogara akan sababi, to kullum kana cikin fargaba, saboda sababi tafiya zai. Amma in ka dogara akan Allah, to kullum kana cikin nutsuwa, ko mai za a yi baka girgiza, saboda ka san cewa kai dama da Allah ka dogara. Wanda ka dogara akan nan nasu zai iya juya maka baya. Ko yau yana tare da kai, gobe yana wajen wani. Mai gadin ka za a iya biyan sa kuɗi fa, a ce in an zo ya buɗe ƙofa, ko ba haka ba? Wanda yake maka hidima yana tare da kai yau da gobe, za a iya biyan sa kuɗi ya dinga ba da asirinka, duk inda ka shiga zai faɗa, ko ba haka ba? Kana ganin ka kewaye kanka da dogarai, akwai wanda kila zai buga waya, ai yanzu muka fito gidan wane za mu je, kafin ka je an tare ka. So haka dole dole ka tsaya zuciyarka in kana son nutsuwa, to ka san duk waɗannan sabubban ba komai ba ne, za a riƙa saboda umarni ne na Allah. Ba za ka gina gida ba ka sa mai gadi ba, ko? Amma kuma Allah ne mai kare ka. Idan Allah bai kare ka ba, mai gadin nan sai buɗe ƙofa kana bacci da daddare, ko ya zama shine ɓarawon. Nawa ne masu gadi suka kashe su, suka yi sata, ko ba haka ba? Nawa ne masu gadi suka sace musu 'ya'ya? Nawa ne suka amince wa direba ya ɗauki ɗansu ya kai su makaranta, shikenan daga nan an tafi? Saboda haka nutsuwa tana tare da tawakkali. Yace bi haythu la yabqa fihi ittirabun min tashwish al-asbab, ya zama cewa wato cikin zukata babu sauran bubbugawa na tashwishi na sabuba, wala sukun ila, kuma bata nutsu zuwa sababi ba, bal yakhla'u sukun ilaiha min qalbihi, mutum ya cire nutsuwa, zuciyarsa ta nutsu daga sababi, ya cire wannan daga zuciyarsa. Wa yalbisuhu sukun ila musabbibiha, sai ya zama maimakon haka ya samu nutsuwa zuwa wanda ya sababar da wannan sababin, wato Allah subhanahu wataala. Nutsuwar zuciyarka ta zama tare da Allah. Wa alamatu hadha, ya ce alamar wannan, annahu la yubali bi iqbaliha wa idbariha. Alamar wannan shine ba za ka ga mutum ya damu da wato fuskantowar sabuba ko juyawa baya ba. Kana tare da mutum, ko wani mai ƙarfi ne ko wani mai iko ne, kana ganin yana kare ka ko wani abu, sai ya juya ya zama maƙiyinka. To alamar cewa dama ba a kansa ka dogara ba shine ko ya tafi baka damu ba. An gane?
In ya tafi ma shikenan, sai ka ga kawai ya tafi, shikenan, ba komai. Dama ba shi ba ne, Allah ne. An gane? Ko kuma ya zama mutum ne mai iko, mai ƙarfi, da yana son ka sai zo baya son ka, kuma akan gaskiyarka ko akan abin da ba daidai ba. Ba za ka ji tashin hankali dan baya son ka ba, kai wani baya so na, wallahi ka ji ka firgita, ka tsorata. Saboda me? Saboda ba zai iya maka komai ba. Ina fata an gane. In kana tare da Allah, to ba ka jin tsoron sababi. In ya zo ba shi ne nutsuwarka ba, in ya tafi ba shi ne fargabarka ba, saboda ka riga ka san cewa sabubban nan gabaki ɗaya ba su da wani tasiri. Shi ne abin da shi Imamul Ghazali da Ash'ariya suke faɗa, ba cewa suka kai rage sababi ba. An fahimci wannan? Fahimci. Shi sa ce duk abin da za wasu sai ka ji ana rigima tsakanin Salafiyya da Ash'ariya, amma an ka fahimci sai ka ga duk ƙarshe dai abu babi ɗaya aka koma. Shi ma abin da suke faɗa kenan. Sabubban nan ba su da tasiri, sai abin da Allah ya yi. Su kuma wanda suka ce a suna da tasiri amma Allah ne sa tasiri akan su, to duk tafiya ɗaya ce dai. Ma'ana dai akan kansu ba su da wani tasiri, sai abin da Allah ya kaddara zama tasiri a kansu. To tunda haka ne, ka riƙe Allah. Kar ka sababin za ka riƙe shi don ya umarce ka da shi, amma kada ka zama don wani sababi ya tafi ka firgita, ka ji tsoro. To, li'anna, ya ce, la yattaribu, wa la yattaribu qalbuhu wa yakhfuqu inda idbari ma yuhibbu minha wa iqbali ma yakrahu. Zuciyarsa ba za ta dinga bubbugawa ba, tana samun damuwa idan wato abin da yake so ya juya baya. Kamar kuɗi ne, kamar kana da kuɗi, sai kuɗin ya tafi. To wannan kuɗin sababi ne, kada ka tsaya ka damu. Ko wani mukami kake da shi, sai mukamin ya tafi. Mukamin nan sababi ne, amma ba shine ɗaukaka ba, ɗaukaka ba. Allah ne. In ka saki, in baka damu ba, tunda ka san Allah na nan. Ko kuma idan ya taho ɗin, an baka wani mukami ko an baka wani kuɗi ko an baka wani abu, kada ka ɗauka cewa wannan shi zai maka wani abu, Allah ne mai maka. To zuciya kar ta rataye da shi. Li'anna i'timadahu ala Allah, saboda i'timadin zuciya, dogaran zuciya tun farko akan Allah subhanahu wata'ala yake. Wa sukunuhu ilaihi, nutsuwar zuciya zuwa Allah ce. Wa isnaduhu ilaihi, kuma dogaranta akan Allah ne. Qad hassanahu min khawfiha wa raja'iha. Wannan abin ya kare, ya katange shi daga jin tsoron sababi, jin tsoro daga tsoron sababi ko kwaɗayi daga wajen sababi. Ba ka jin tsoron wani mutum ko kai raja'i daga wajen wani mutum ko wata halitta. Tsoronka Allah kake tsoro, raja'inka wajen Allah kake yi. Duk wani abin da yake na sababi, wato sai dai ka ce kana jin tsoro adatan, amma ba wai jin tsoron zai maka wani abu ba. Abin da zai maka shine hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka sani cewa al'umma gaba ɗaya da za ta tattaru akan ta amfanar da kai da wani abu, ba za ta amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya amfana maka. Ba kuma za ta cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Amma wannan fa bai ce ka zauna a cuce ka ba. Ina fata ka gane. Kana da bindiga da harsashi, mutum ya zo da wuƙa zai caka maka, kana kallonsa, harbe shi. Ka gane? Harbe shi. Kada ka ce ayin Allah ya kaddara zai kashe ni, zai kashe ni. A'a, kana da har ka kare kanka, kare kanka. Ko kana da hanyar gudu, ka gudu. Amma idan Allah ya kaddara ya same ka wani abu, to ka yarda da abin da Allah ya kaddara. Ina fata ana fahimtar wannan ma'anar tawakkali. Tawakkali daban, wato watsar da sabubba ko wasila wani abu ne daban. Amma a dogara akan Allah subhanahu wata'ala.
Fahaluhu halu man kharaja alaihi aduwwun azimun la taqata lahu bihi. Halin mai tawakkali sai zama halin mutum ne wanda wani maƙiyi babban maƙiyi ya taso masa, kuma ya fi ƙarfinsa. Fara'a hisnan maftuhan, sai ya ga wani wuri, wato wata, me ake cewa castle, fortress, kamar ribaɗi dai, wani wuri wanda yake katangagge, wato a kare, kamar ka shiga barikin soja misali, ko? Wannan makari ne, in ka shiga barikin soja ko shiga barikin 'yan sanda, ga 'yan sanda da bindiga, ga sojoji da bindiga, an biyo ka a guje, sai kwamandan sojoji ya ce, "Shigo nan." Ina fata ka gane. In ka shiga, kana cikin kwamanda, sai ka ga 'yan daba ne suka biyo ka a guje da takobi da adda. Nan kuma ga sojoji da bindiga da tanks da waye, sai ka shiga. Kana kallon su, akwai sauran tsoro a zuciyarka? Akwai? Maƙiyin na nan, ko ba haka ba? Amma ka daina jin tsoro saboda me? Saboda kana cikin barikin soja. To wanda ɗauko adda da barandami, ya zai da mai bindiga? Ko? Da tanki, ya zai da su? Babu ko? Sai zuciyarka ta nutsu. To idan ka shiga hannun Allah fa? Wannan kwamandan soja ne. Ko? Kwamandan soja ne ya sa ka samu nutsuwa. To in ka sa kanka a hannun Allah fa? Da Allah da kwamandan soja wanne ne fi? Ina fata an gane. Saka halin da ya kamata ka samu kanka kenan. Wannan nutsuwar ta zama ka sa kanka a hannun Allah, ka tabbatar yadda kake ganin zahirin waɗannan sojojin, ka tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin wannan maƙiyin, kowane ne shi. Kowane, duk girmansa, duk ikonsa, ka yadda cewa Allah ya fi ƙarfinsa. In ka sa kanka a hannun Allah, duk abin da zai gashi ya taho kanka, amma babu tsoro. Saboda me? Saboda ka yadda. Kuma idan ka kai wannan matsayin na sukun da Allah, kana zaune Allah zai ɗauki wannan maƙiyin naka ya ɗaga shi, ya tiƙa shi da ƙasa. Kai ba kai kai ba, zai maka maganinsa. To shine ya ce fara'a hisnan maftuha, sai ga wannan wurin a buɗe, fa adkhalahu rabbuhu ilaihi, sai mai wajen, shi wannan kwamandan na soja misali, sai ce to shigo. Wa aglaqa alaihi babal hisn, sai ya rufe ƙofa, ya ce shigo, sai ya rufe ƙofa, ya ce shigo nan, sai ya rufe ƙofa. Fa huwa yushahidu aduwwahu kharij al-hisn, sai zama yana kallon maƙiyin nasa daga waje, yana hangensa ta shinge, tana ganin sa gashi can wanda suka biyo shi. Fattirabu qalbihi wa khawfuhu min aduwwihi fi hadhihi al-hal la ma'ana lahu. To zuciyarsa ta dinga bugawa, ko ya dinga jin tsoron wannan aduwwin nasa yana cikin wannan halin, ai babu ma'ana. Ina ma'ana? Kana cikin barikin soja, ga sojoji, ga tankuna, ga wane ne, ka ji tsoron wasu 'yan daba sun fito da takuba? Akwai ma'ana cikin wannan? To ina ma'anar jin tsoro idan ka yadda cewa ka dogara akan Allah subhanahu wata'ala? Idan zuciyarka da gaske ta dogara akan Allah, ina ma'anar te fargaba? Ko lokacin da Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya tura su wajen Fir'auna, duk dai ƙarshen aduwi, azzalimi, jabberi, mutakabbiri, ba a yi irin Fir'auna ba ko? Duk wayannan kalmomin Allah ya siffanta shi da shi. Kazalika yatba'u Allahu ala qalbi kulli mutakabbirin jabbar. Inna fir'auna ala fil ardi. Amma da suka zo, da Allah ya tura su, suka ce muna jin tsoro fa. Inna nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Me Allah ya ce musu? Qala la takhafa inni ma'akuma asma'u wa ara. Kada ku ji tsoro, ni Allah, ni ina tare da ku, ina ji, ina gani. Sai ya taho kawai.
In ji Ƙalarawi ya ce ko ɗan sanda ne da kulkinsa ya ce mu je, mu je, mu je, kana jin tsoro, ya ce zo mu je. Ko ba haka ba? Zo in raka ka. Za ka shiga ko kace akwai 'yan daba, ya ce zo mu tafi. Ba ka tafi ba? Ɗan sanda wannan ne da kulki ya ce zo mu tafi. Ya ce balle Allah. Allah ya ce la takhafa inni ma'akuma asma'u wa ara. Fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika. Ai sai suka tafi. Babu zancen tsoro kuma. Ya tafi ya je ya kalle shi, ya fuskance shi, ya gaya masa magana, ya bashi amsa, ya gaya masa magana, ya bashi amsa. Haka aka taho. Kuma shi ya sa Annabi Musa shi kuma da ya taho, mutanensa suka zo, Fir'auna ya biyo su kuma suna jin tsoro, ya ce masu kar ku tsoro, ya ce inna ma'iya rabbi sayahdin. Ko? Ce kada ku ji tsoro, ai ni Allah na yana tare da ni. Saboda Allah ya gaya musu la takhafa inni ma'akuma, ni ina tare da ku. Saka da suka ce kada ku ji tsoro, Allah fa yana tare da ni. Aka ce masa ya buga kogi, suka ga halakar Fir'auna, wanda ba su taɓa zaton zai halaka ba. Ga ruwa a gabansu, ga rundunar Fir'auna a bayansu. Halaka kawai suke gani, ko dai su faɗa ruwa su mutu, ko su dawo Fir'auna ya kashe su. Ba su san cewa akwai hanya ta uku ba. Allah ya yi musu, aka buga ruwan nan, aka buga Bahar Maliyan nan ta buɗe, suka wuce, Fir'auna ya shigo, shi ya nutse. Saboda haka, idan mutum ya samu wannan tawakkul, ya samu wannan nutsuwa zuwa Allah subhanahu wata'ala, babu ma'anar bugawar zuciya. To yake cewa, wa kadhalika man atahu malikun dirhaman fasuriqa minhu. Kamar haka kuma misalin wanda sarki zai bashi dirhami kyauta, sai kuma a sace wannan dirhamin. Faqala lahul malik, sai sarkin ya ce, indi ad'afuhu, kada ka damu, in dai wannan dirhami ina da ninki ninki ba ninkin su. Fala tahtam, kada ka damu. Ma tahtajta ilayya a'taituka min khaza'ini ad'afahu. In dai wannan kuɗi ne ba komai, duk sanda ka dawo zan baka abin da ya wuce wannan. Fa in alima sihhata qawl al-malik, idan ya san ingancin maganar sarkin nan, cewa sarkin nan yana da kuɗin nan kuma idan ya zo zai bashi, wa wathaqa bihi, ya kuma amince masa, wa ma'ana da ya nutsu zuwa gare shi, wa alima anna khaza'inahu mali'atun bidhalik, kuma ya san cewa wato taskokinsa suna cike da dirhamomi, lam yahzunhu fawtuhu, tafiyar wannan, ɓace wannan dirhamin ba za ta sa shi baƙin ciki ba. Ubangiji ne ya ce, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ranta wa Allah qardan hasanan ko qard hasan, rance mai kyau, shi kuma Allah ya ninninka masa ninki ba ninki. Ya ake ranta wa Allah kuɗi? Ka ɗauka ka yi abin da ya ce ka yi da shi, ka taimaki fuƙara'u, ka taimaki masakinu, ka taimaki 'yan uwa na zumunci, ko ka ciyar da marashi, ka kula da marayu. Kalla bal la tukrimul yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. Ka je, kar ka zama cikin wa'annan. Ka kula da marayu, ka kula da fakirai, ka kula da miskinai, ka sada zumunci da kuɗinka. Ya ce idan kai wannan, zan ninka maka ninki ba ninki. To idan ka yi imani da Allah, kuma ka yarda cewa taskar Allah ba mai karewa ba ce, kuma cewa da gaske yana cika alkawarinsa, kuma idan ka yi ɗin zai yi. Don Allah, in ka kashe kuɗi kana jin tsoro ko damuwa? Kana ji? Kana damuwa? Ba ka damuwa. Saboda duk abin da ka bayar, ka san zai dawo. Kai baka san ta inda zai dawo maka ba. Kuma ka jarraba ka gani. Kowa ya jarraba, ba sai kana da kuɗi ba. Ka jarraba.
A gidanka ba ka da abinci sai kwanon shinkafa guda 10, maƙwabcinka ba shi da abin da zai ci da 'ya'yansa, ka ɗauki kwano ɗaya ko biyu ka bashi. Ka yi imani ka gani, kana zaune ka ga abin da Allah zai maka. Kwano biyun nan sai ya riƙa maka buhu. Amma ka imani, amma kuma wanda kaga wanda bai imani da Allah ba, sai ya ta ajiye dukiyar nan yana ta kallanta a banki. Gani yake in ya kashe za ta ƙare. Mutane in mutuwa za su yi da yunwa ba zai ba su ba. Mara lafiya in mutuwa zai ba zai ba shi kuɗin magani ba. Ba ruwansa da marayu. To haka zai zauna dukiyar nan gaba ɗaya babu albarka a ciki, shi bai amfana ba, wani bai amfana ba, bai samu daɗinta ba. Saboda haka idan ka san cewa sarkin nan zai ninninka maka, to dan ka rasa dirhami ɗaya ba ka damuwa. To haka dogaro akan Allah yake. In ka tashi sai ka yi, ka yarda cewa Allah ya yi wannan alkawarin, inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. To in ka san wannan, to sai ka yi. Saka duk wannan yana cikin babin tawakkali. Tawakkali akan Allah shi zai sa ka ɗauka ka bayar da ganin cewa Allah zai mayar maka da shi. Tawakkali shi zai sa ka jefa kanka a cikin haɗari da ganin cewa Allah shine zai kare ka. Jefa a cikin haɗari saboda Allah subhanahu wataala. To ya ce, wa qad muthila dhalika bi hali at-tifl ar-radi' min i'timadihi wa sukunihi wa tuma'ninatihi bi thadai ummihi la ya'rifu ghayrahu. Wannan ana kuma ana misalta wannan da halin jaririn da ake shayar da shi nono, yadda yake dogaro, yake nutsuwa akan nonon mahaifiyarsa, bai san waninsa ba, bai san wanin mahaifiyar ba. Shi bai san kowa ba, yana shi dai ya sha nonon mahaifiya. Ba abin da yake ci, ba abin da yake sha, wani dogara kai sai wannan. In ya fara kuka, nonon ne yake so sai ya samu nutsuwa. Walaysa fi qalbihi iltifatun ila ghairihi, kuma zuciyarsa ba ta waiwaya zuwa waninsa. Wato na baku labari a gidan nan a da, mahaifanmu suna bamu labari, su duk su Ciroma su Ɗanya da suka tashi a gidan nan. Idan aka haifi jariri, ran da aka haife shi za a ba wa mariƙiya. Idan yana kuka, sai ta kai shi wajen mahaifiyarsa. Duk wannan fa, wannan abin da ina muku zancen fa, tun kan iyayen fa ake wannan. In an kai wajen mahaifiyar, in ta ɗaga mayafinta baya ganin fuskarta, sai ta bashi nonon. In ya sha ya gama, ta ɗaga, in ya juyo, mariƙiyarsa zai gani. Daka yawancin iyayenmu da suka tashi ba wanda ya san wacce ta haife shi sai bayan ya yi wayo, ya girma. Wannan wacce in ka juyo ita kake gani, yana ganin mariƙiyar sai kuka, ya ɗauka nan nonon yake, yana ganin ta ya fara kuka. Aka shuka soyayya a cikin zukata na 'ya'ya da iyaye a gida. To irin wannan yaro shi ba abin da ya sani irin nonon mahaifiyarsa. To wannan dogaron shine dogaron bawa akan Allah subhanahu wataala. Baka san kowa ba sai Allah. Baka dogara akan kowa ba sai Allah. Baka ganin kowa. Yanzu yaro ya san mahaifiyarsa, in wata ta ɗauke shi, in ya ga wata ba zai kuka ba, ya san ba nan nonon sa yake ba. Ba nan yake ba. Ya sani yana Allah ya wannan mahaifiyarsa ya san a nan yake shan nono. In ya ganta kuma ya san a nan abincinsa yake. Kama qala ba'd al-arifin, kamar yadda wanda cikin arifai yake cewa, al-mutawakkilu kat-tifli. Wanda yayi dogaro akan Allah kamar jariri ne, la ya'rifu shay'an ya'wi ilayhi illa thadai ummi. Bai san wani abin da ke karkata zuwa gare shi ba sai nonon mahaifiyarsa. Kadhalika al-mutawakkil, haka wanda ke tawakkali, la ya'wi illa ila rabbihi subhanahu. Shi kuwa baya karkata zuwa komai, baya dogaro akan komai sai zuwa ubangijinsa subhanahu wataala. Daraja ta biyar, ad-darajatul khamisa, husnu dhanni billahi azza wa jal.
Kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, kyakkyawan zato. Fa ala qadri husni dhannika bi rabbika wa raja'ika lahu yakunu tawakkuluka alayhi. Gwargwadon kyakkyawan zaton da kake wa Ubangijinka da raja'in da kake a wajensa, gwargwadon tawakkalinka a kansa. Wannan mun yi magana, ina san tun farko muka yi misalin kujera ta katako ko? Idan siririn katako ne aka yi ta, kujera ce ta yara 'yan primary, in mutum ya zo gabjeje ya zauna, shi kansa ya san karyewa zai, yana ganin kujera ya san wannan ba za ta ɗauke ni ba. Amma in ta ƙarfe ce, ya san za ta ɗauke shi. Wato idan har ba ka kyakkyawan zaton cewa Allah subhanahu wata'ala zai yi maka, ba za ka dogara a kansa ba. Sai ka kyautata masa zato. Sai ka kyautata masa zato cewa Allah abin da zai aikata da kai alkhairi ne, kuma cewa idan ka je wajensa ka dogara a kansa haƙƙa tawakkulihi, ka dogara a kansa yadda ya kamata ka, to babu shakka ya isa maka, saboda ya ce me? Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Ko wanda ya dogara akan Allah, Allah ya isan masa. Wallahu kafin abdah. Allah ya isarwa bawansa. Fasayakfikahumullahu. Ko? To duk wannan idan ka da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qul hasbiyallah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ga su nan a Qur'ani. To idan baka san wannan ba, idan baka yi wannan zaton ba, idan baka yi wannan raja'in ba, ba za ka dogara a kansa ba. Za ka gwargwadon kyakkyawan zato kake wa Allah da raja'inka, gwargwadon tawakkalinka a kansa. Walidhalika fassara ba'dhum at-tawakkul bi husni dhanni billahi. Shi yasa wasu daga cikin malaman da suka gabata a da ya kawo misalansu suka fassara tawakkali da ai cewa tawakkali shine kyakkyawan zato ga Allah. Wat-tahqiq, amma haƙiƙance magana, anna husna dhanni bihi yad'uhu ila tawakkuli alaihi. Cewa kyakkyawan zato ga Allah yana kiran mutum, yana jan mutum zuwa dogaro akan Allah. Kyakkyawan zato shi yake kai ka ga tawakkali. Ba wai kyakkyawan zaton shine tawakkalin ba. In kai kyakkyawan zato, sai kuma ka dogara a kansa, saboda kana zaton cewa in ka dogara a kansa za ka samu wannan abin da kake buƙata. Yake cewa, idh la yatasawwaru tawakkul ala man sa'a dhannaka bihi, saboda ba za a iya suranta mutum ya dogara akan wanda ya munana zato da shi ba. Wala tawakkul ala man la tarjuhu, ko kuma tawakkali akan wanda baka raja'i, baka ganin cewa zai maka wani abu. Wallahu a'lam. To sai daraja ta shida, ya ce istislamul qalbi lahu wanjidhabu da'ihi kullaha ilaihi wa qat'u munaza'atihi. Shine miƙa zuciya, sallama zuciya ga baki ɗaya ga Allah. A miƙa ta, a sallama ta gaba ɗaya. Ya zama duk wata fusga da take da wata jayuwa da take yi, ya zama izuwa Allah take jayuwa, ba izuwa wani ba. Kuma a yanke dukkanin abin da yake na munaza'a, na jayayya da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Wa bi hadha fassarahu man qala, kuma da wannan wanda ya ce a cikin fassara tawakkul, ya ce abin da ake nufi tawakkul, an yakuna al-abdu bayna yaday Allahi kal mayyiti bayna yaday al-ghasil. Cewa bawa ya zama wato a hannun Allah, a wajen Allah, a cikin ƙudurar Allah, ya sa kansa yadda wato matacce yake a hannun mai wanki. Gawa kam a hannun mai wankinta mai ta sani, sai inda ya juya ta, ko? Ta riga ta mutu. Ba ta da ba zancen jayayya. Duk inda aka juya ta kawai haka za ta juya. Mutum ya zama haka, yuqallibuhu kaifa arada, yana jujjuya shi yadda yake so. La yakunu lahu harakatun wala tadbir. Ya zama ba shi da wata haraka, ba shi da wani motsi, Ba shi da wani shiri nasa. Wa hadha ma'ana qawlu ba'dihim, wannan kuma shine ma'anar qawli ba'dihim, magana wasu daga cikin su, at-tawakkul isqatu tadbir, da suka ce tawakkali abin da ke nufi shine mutum ya yarda dukkanin wani shiri, wani tsari nasa, wani planning nasa, ya'ani al-istislamu li tadbirir rabbi laka, ai ka miƙa wuya ga shirin da Allah ya maka, kai da shirin Allah shine shiri, tadbirin Allah shine tadbiri, abin da Allah ya tsara maka shine yafi naka. An gane? Ba ka da wani tsari da ya wuce tsarin Allah subhanahu wata'ala. To, amma fa ce wa hadha fi ghairi babil amri wan nahyi, amma wannan fa ba a cikin babin umarni da hani ba. Kada fa ka zauna ba kai sallah ba, baka sallah ka ce haka Allah ya shirya maka. An gane ko? Kar ka je ka saci dukiyar marayu, ka zauna kan dukiyar marayu ka cinye, ka ce Allah ne ya baka. Allah ne ya ciro maka arziki, ka samu garaɓasa. An gane ko? Kada mutum ya baka amana daga kai sai shi ya mutu, ka ce Allah ne ya baka ka ci. Ba wannan ake nufi ba. A cikin babin amru wan nahyu, dole ka tashi iyakacin ƙoƙarinka ka kawo umarnin Allah daidai gwargwadon yadda za ka iya, hani ka hannu, ma amarakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya umarce ku da shi, ku aikata. Abinda ya hana ku, ku hannu. Ba kada mutum ya ce ƙaddara ce. Ba a jayayya da Allah a cikin amru da nahyu. Amma a cikin abin da Allah ya aikata da kai, don akwai abin da ake cewa amrun kauni, akwai amrun iradi ko ikhtiyari. Akwai umarnin Allah kauni na ƙaddara. Idan Allah ya ce ka rayu, dole ka rayu. In ya ce ka yi arziki, ka yi arziki. In ya ce ka talauce, ka talauce. In ya ce ka ɗaukaka, ka ɗaukaka. In ya ce ka kaskanta, ka kaskanta. Ba yadda za ka yi da shi. In ya baka, ya baka. In ya hana ka, ya hana ka. In ya baka lafiya, ya baka. Kuma wannan musulmi da kafiri da salihi da fajiri da kowa da bature da bahaushe duk muna ciki. Ko ina ka je, za ka ga wanda Allah ya ba arziki da wanda Allah ya hana. Ko ba haka ba? Za ka ga mai lafiya da marar lafiya. A ko ina ana mutuwa. Ko ka ji cewa mutum, bature baya mutuwa? Eh? Akwai ba sa mutuwa? Akwai mutane da ba sa mutuwa? Ko ina a duniya. Ko mutum ya shekara 100 da zai dai mutu. Ko kun taɓa jin wanda bai mutu ba? To, duk ƙaddara ce. Da samu da rashi da duk wannan, wato rububiyar Ubangiji ce. Idan Allah ya yi ka yadda. In ya baka ka gode, in ya hana ka kai haƙuri. Ka daure. Kuma ka yadda cewa yana da hikima a cikin abin da ya yi. Amma akwai amrun ikhtiyari ko amrun iradi wanda ya ce ka aikata, ya ce ka yi sallah, ya ce ka yi imani, ya ce ka taimaka wa addini, ya ce ka bi sunnar Manzon Allah, ya ce ka kai kaza, kai kaza, kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza. A cikin harkar addini, a cikin harkar duniya ma ya ce ka yi. Ya ce ku fita ku nemi arziki. Ka je kai noma, ka je kai kasuwanci. Ko ba haka ba? Ka je kai aikin soja ka kare kanka daga yaƙi. Duk wa'annan umarni ne. Duk wannan babin ba za ka zauna ka ce ai ko ba sai ka yi ba Allah zai baka arziki. Ba sai ka yi ba Allah zai kare ka. Ƙasa ba za ta zauna ba ta da soja ba. Ta ce in Allah ya kare ta, ai mu musulmi ne, ba wanda zai magana ba. Kana zaune kawai sai wasu kafiran zo su cinye ƙasar, su mai da ku bayi. Ko kare kanku ba. To saboda haka wannan miƙa wuyar da komai a cikin, ba a cikin babin amru wan nahyi ba, amma a cikin abin da Allah ya aikata da kai, ba a cikin abin da ya umarce ka ka aikata ba. Daga ran da ya ce ka aikata abu, to babu zancen in Allah ya yarda za mu yi. Kamar yadda kafirai suke cewa da Allah ya ga dama, ai da ba mu shirka ba. Ko?
Tunda ai ka ce Allah ne mai iko akan komai, za ka shirka nan da muke yi, ai Allah ne ya so mai shirka, da bai so ba da ba mai shirkar ba. Kaga wannan hujja ce ta kafirai, ko ba hujja ce ta musulmi ba. Ba a kafa hujja da tawakkali, ba a kafa hujja da istislami akan abin da Allah ya umarce ka ka aikata, tilas ka aikata. Amma abin da Allah ya aikata da kai, annan zaka miƙa wuya, ka yadda, babu wani jayayya. Amma waccan jayayyar sai ka yi ta da shi. In ka ji zuciyarka na karkata zuwa saban Allah, kai jayayya da wannan kaddara, ka roki Allah ya fitar da kai, ka fita daga kudurar Allah zuwa kudurar Allah. To wannan ya ce fal istislamu ka taslimil abd dalili nafsihi li sayyidihi wa inqiyadihi lahu. Wannan miƙa wuya kamar miƙa wuyan bawa ne makaskanci zuwa ubangijinsa, ya sunkuya da kai gare shi, wa tarki munaza'ati nafsihi wa iradatiha ma'a sayyidihi, kuma ya bar jayayyar ransa da yake yi da kuma abin da shi yake so tare da ubangijinsa. Abin da ubangijinsa yake masa ya aikata, shi zai aikata. Mun cika awa ɗaya yanzu, sai mako mai zuwa insha Allahu za mu shiga daraja ta bakwai, wato ita ce at-tafwid wa tafawwadawa. Ita ce daraja ta ƙarshe a darajar tawakkuli, tafwid zuwa rida. Sannan mu ƙarasa wannan babi na tawakkul bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da muke karantawa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.